Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Za ku saurari waƙa mai suna Tuhfatul Fuqara fi Madhi Khairul Wara ta Maulana Sheikh Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, wadda ya ta cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tare da tarihinsa, wadda ni dan uwanku Tahir Lawan Mu'azu Attijani zan karanta muku. Ayi saurare lafiya. Fa mun goda Allah da yayi duniya, ya aiko ma'aikinsa don gaskiya, ya sanya Muhammadu shine fiyayye cikin annabawa halitta jiya. Muna yin salati da taslimu duk ai alal Mustafa sayyidil anbiya, da alai sahabbai da azwaji su duk, da zuriya tudu thumma mai bibiya. Faku yan uwa nai nufin tsara waƙa ta zancen ma'aiki, ku zo ku jiya, da Allahu ya nufi haskaka duniya, ya fara da hasken ma'aikin biya, ya sanya shi goshin uban talikai duk, ya sanya washi sun mu babban ɗiya, ya sanya ga Idrisu sannan gabansa, ya sa su khalifa cikin duniya, yana intiƙali uba har uba ai zuwa bayyana ta cikin duniya, ya sauka ga walidihi ummuhu Aminatu ta zo da shi duniya, fatagan shi ya haskake Makka har da Busra wa Shaman da duk duniya. Halimatu ce ai ta shayar da Ahmad, da nonanta ta samu kaufifiya, ya girma ya shekara har 40, sai ta'ala ya aiko shi don gaskiya, ya aiko shi domin ya samu musan shi. A domin sa Allahu ya yi duniya, a domin musan samuwa wajiba ce ga Allah ta'ala da wahdaniya. Ta'ala qadimun wa bakin ta'ala, fa ba shi kama da halitta shiya, ya aiko gare shi nufi na gare shi, sani na gare shi, gani dajiya, fa ba shi da kunne gare kuma ganai, fa babu gaɓoɓi ga rasko ɗaya, fa ba shi uba ko uwa ko gare shi, fa ba shi da ƙwajalla ko ɗiya, yakan yi hukumci kamar yadda ya so, fa ba zulmu aigunsa shi ko ɗaya, fa babu shariki kusan ai gare shi, kusan wahidun ne da zati ɗaya, sufufi da aiki musan baya shirka da kowa ciki na su sai shi ɗaya. Jakadan ta'ala ya zo ai gare mu, yana yin kira da mu zo gaskiya, yana yin kira dan a zo ai bi Allah. Da farko fasiddiqu shi ya biya, ya bi shi ya gasgace zancensa, sai ya bar kafirai can suna tankiya, su ce sha'iri ne, su ce kahini ne, su ce masa majnunu, su sun kiya. Khadijatu ta gasgata ai da sidi, su Umaru Usmanu duk sun biya, Aliyu fa ya bi shi ya gasgata shi, ya fanshe shi ya hau gadon kwanciya, fa kullum yana yin kira ai bi Allah, aso kuma manzo aso gaskiya. Fa kuffaru ko sun kiya sun yi taro da gayya da jam'i na kin gaskiya, ananan ta'ala ya aiko gare shi Buraƙa da Jibrilu mai rakiya, ya haukan Buraƙa, fa Jibrilu shine zaginsa zuwa gunkiran gaskiya. A Baital Muqaddas yayi musu sallah, fa shine imami a can Iliya. A daga nan fa sun hau sama'u ta farko, fa Jibrilu ya ce a buɗe jiya, fa an ce su wane a nan inda ƙofa. Fa Jibrilu ya ce uban raƙiya, fa Hajibu ya tashi ya buɗe ƙofa, yana marhabin da mijin Mariya. Fa sun je samar biyu, sun je ta uku, samar huɗu, duk dai ana tambana, ana yin maraba da wannan jakada da bakonsa a yi shugaban duniya. Fa sun tadda Haruna, Musa da Isa da Yusufa sun marhabin dashiya. Fa sun je ila Sidratil Muntaha, sai fa Jibrilu ya ce fa ni na tsaya. Fa ya ce wa Jibrilu nan za ka bar ni, anan za ka yashi ni ni ɗaya. Fa ya ce da shi sai ka je gun kira'ai, fa ni na tuƙe, sai ka je kai ɗaya.
Ya ƙetara nuri hijabi hijabi, ya je inda sarkinsa ya yi tahiya, fa an ce da shi kar ka tuɓe ni Ali. Falastaka Musa ku zo ku jiya, ya gan shi ganin ainihi babu shakka, gani na haƙiƙa ganin ijiya, fa sun kai zance da shi ai da Allah, batunsa da shi ban da shi sai shiya, ya bashi farillai fa hamsi na munji. Ya sako ya zo inda Musa jiya, ya ce masu ka koma fa ku ajizai ne, ka koma ka nemo ragi kajiya. Ya koma gare shi ya nemo sawaba, ya ce masu mutanenmu ba sa iya, fa an rage 50 ta koma biyar sai. Ta'ala ya ce je ka sai safiya, da zuhuru da asuru da ko magriba ai, da isha ciki na su baragiya, ya sako da hamsu ya zo Makka munji. Fasiddiku ya gasgata da shiya, yana wa'azi kulla yaumin gare su, suna da ɗakinsa yana shan wuya, sahabban sawansu suna shan azaba, ta duka da ɗauri da shaƙe wuya, waɗansunsu sun ƙaurace can Habash ai, waɗansunsu sun hanƙurewa wuya, ana nan fa sun ce fa za su kashe shi. Aliyu ya kwanta wurin kwanciya, ta'ala ya aiko ya ce masa ya tashi, ya koma a ɗai ta gun gaskiya, ya tashi nufi nasa birnin Madina. Fasiddiku ya bi shi bin gaskiya, akwai mu'ujizozi da yayi a hijira, suna da yawa ba ni ce na iya, a nan ne ya tadda uwar ma'abadi sai, ya ratse gurinta yana tambaya, ya nemi abin sha gare ta na nuno. Ta ce masa babu fasai akuya, walakin na ha ba dar'u gare ta, akwai mahlugunta fa ba lafiya, ya ce mata tashi ki kawo ina'u. Ta kawo ina'u ku zo ku jiya, ya tashi ya je shi kushan inda sha. Ya tatso fa nono gurin akuya, ya sha shi da Siddiƙu har sun bakiya, ya bar wa uwar gijiyar akuya, a nan kafirai sun karin biyarsa, a domin su kai shi su sam lafiya, ya ratse a kogo da shi da rafiki. Anan sun shige sun fake mun jiya, anan an kabutunmu ya ɗaura saƙa, a baki na garu da kwankurciya, da kufaru sun zo suna ci da junan, sunan babu komai fasai kurciya, Suraƙa tukun sanfa ya bi su waidan, ya komo da su dan ya sam dukiya, anan Mustapha ya yi du'a'i gare shi. Ƙasa ta riƙe maskafar godiya, ya komo ya tuba Suraƙa ya bi su. Ya san bibiya ta saci gaskiya, kusan sai ya komo ya ba da aminci. Yana ce da su ba ni san dukiya, ma'aikinmu na ce da Siddiƙi sai. Ka bar riƙa tsoro bisa gaskiya, fa Allahu wahidu ne sahibinmu. Fa ba mai taɓa mu a nan duniya, ya sa taguwa ta miƙe wuya ai. Nufinta ta sauka wurin gaskiya, ba sun je su ɗai ba taron Litinin kau. A ƙofa ta Khalidu nan ta tsaya, mutanen Madina tuna yin ta murna. Da yara da mata suna dariya, fa yaran su matan suna yin tawaka, suna marhabin da uban raƙiya, ananan sahabbansa sun ɗaura ƙaura, suna tar da shi dan biyar gaskiya, sahabbansa sun taru birnin Madina, wa ansaruhu sun cike duniya, ta'ala ya aiko jakada gare shi, ya ce maskawo taimakon gaskiya, ka zamre kaya garin kafirawa, ka ɗebe ganima ka sare wuya, fa kowa ya bi ka ka ba shi amana. Ya ce maska kakkashe kowa ƙiya, izan ka yi yaƙi na taimaka ma. Bir'ubin warihim bisa gaskiya, idan ka kashe kafiri sai a kashi. Cikin huɗama da cikin hawiya, ya yaƙe su kullum ya komo da nasara. Da riba sahabbansa na dariya, a ranar Badar Rabbi ya taimaka masa. Ya aiko garas rundunu mun jiya, fa Jibrilu ya zo da alfan mu'inan, suna taimaka masa da sare wuya, wa Mikalu ya zo gare shi da alfan, suna sare ko faro ba tsaitsaya.
Fa Allahu ya bashi khamsa ulufil junudi adan taimakon gaskiya. A ranar Badar Rabbu ya bashi nasara, sahabbansa sun taimakon gaskiya, a can sun kashe su Abi Jahli rai da masu biyarsa a kin gaskiya, a can sun kabar su a ramin kalibu, fa sun ja su sun zuba rijiya. Ya komo Madina yana murmushinsa da murna ta nasara yana dariya, ya samu ganima ta sulki da masu takubba da waki da kudukiya. Fa ya je shi Uhudu ya san nasara can, Muraisi u Ahzabu ya biya, da Zatur Riqa'i kaza Da'ifa har da Khandaku ya je su duk mun jiya, Badar su gura mahunainin Tabuka da Makatu ya ci su duk mun jiya. Sarakin ƙasashe ya aika gare su, waɗansu su dun sun riƙe gaskiya, waɗansu su sun ƙita sun karkace, sai ya aika gare su da sare wuya. Fa Allahu ya ba shi nasara dukanta, gabas yamma duk sun kaso gaskiya, ta'ala ya ba shi yawan mu'jizatu dalilan kashe wasa mai gaskiya. A bayan gurubi na rana kusan dai du'a'in saya mai da ita ta tsaya, da kuffaru sun ce ya tsage wata sai da zarar du'a ya rabe mun jiya, kusan girgije ma yana bin Muhammad yanayi masa inuwa wurin tafiya, idanun kata da tu'ai ta tsiyaye ya maishe ta gurbinta sai ta tsaya. Aliyu yana ji da ciwon idanu ya warkar da shi taflatan munjiya, yana addu'a sai duwatsu ta ji shi ta ce masa aminu tai tahiya, da guntun itacen dabino ya kuka, ya ce masa komo bisa na tsaya, itace a jeji kusan ya kiransa, ya zo masu ya komar da shi ya biya. Kusan tsakuwoyinmu sun sabbaha ai a tafin Muhammad mijin Mariya, idan ya yi taki bisa rairayi ai ba za a ga gurbi garai ya tsaya, idan ko ya taka bisan fata dutse anan an ga gurbi na sauya tsaya, ƙuda ba ya sauka jikin shugabanmu, fa ba inuwa ku garai ko ɗaya, kusan kwarkwata ba ta shafar jikinsa, garai babu dukan ƙazamta jiya. Kusan karfata ta yi jawabi gare shi, yana miƙa hannu tana ce tsaya, tana ce da shi ai da san mu gare ni. Kasan ajabi duk anan ya tsaya, da mu ma kusan ya yi zance da sidi, ya shaida gare shi ga mai rataya, kusan ba ni mance kalamin barewa. Asad da ta zo masu cikin igiya, ga mara ya ƙara gare shi, ya ce maska ce can ina shan wuya, ya ce ci ba'iri wurin sayyidinsa, ya samu ya tsira da aikin wuya, da kura a jeji tana yin ishara, gara'i tana yi masarin tunkiya, ta ce je kaɗai ba da haske a ɗai ba, da hasken Muhammadu mai duniya, da ra'i ya je shi ya gano Muhammad, ya komo da murna yana dariya, ya tadafa kura ta ne masa kiwo. Anan sai ya ɓata gudan tunkiya, ruwa ya yi gudu a cikin asbu'ansa, ya kudda alif har su kai baƙiya, kusan ya yi roƙon ruwa sai ya sauka, ya kwana bakwai ba rage safiya, ya kuma ya roƙa ruwa sai ya yayi. A domin mutane suna shan wuya, gurasa guda sai ta ƙosar da yaƙi. Dai addu'a kan ta dumun jiya, izan yayin ishara da ilmi na gaibi, da sannu ya kan zo kamar walƙiya, kusan mu'jizar Mustapha ta yawaita. Fani na taƙaita a nan na tsaya, fagogin ta zurfi da faɗi gare shi, da fisga da igiya da daniniya, a gefe na zauna na ɗiba da hannu, na wanke idanu fa na yafiya, da zancen makamin shafa'a gare ni, da zan zo da shi dan farar zuciya, kusan Rabbi yayi alkawar ai ga Ahmad. A ranar kiyama idan ya tsaya, mu je mu ga Adamu shine ubanmu, mu ce masa cece mu mun sha wuya, ya ce masa nafsi wa nafsi wa nafsi, in tserar da kai na idan na iya, ku je ku ga Nuhu ya cece ku kushi. Idan kuka je kila shi ya iya, mu je mu ga Nuhu ya ce mana nafsi. Ku je ku ga Ibrahim ku ya iya, mu je inda Ibrahim ya ce wa nafsi. Ku je inda Musa mu ku zai iya, mu je mu ga Musa ya ce nafsi nafsi. Ku je ku ga Isa idan zai iya, mu je inda Isa ya ce mana nafsi.
Kuje inda Ahmadu shi zai iya, muje gun Muhammadu khairul baraya. Ya tashi ya tarye mu shi zai iya, ya kance ku zo nan fani ki da ceto. Fani ne imamun kutun duniya, ya je shi ya faɗi yana yin du'a'i, yana yin fana'i ku zo kujiya, ya faɗi gaban Rabbana yi sujuda, yana tuna alƙawarin gaskiya, ta'ala ya ce masa ba sujjada yau. A rana ya wannan ran gaskiya, ka je yau ka tserar da wanda ya bi ka, ka tserar da shi kar ya je hawiya, ka je yau fa Ahmadu mun ba ka ceto. A ranar mu yau alkawar ya tsaya, ya tashi da murna yana murmushinsa, yana goda Allah yana dariya, a buɗe falaima da tutar yabo ai. Liwa'u ta hamdi muna bibiya, ya ceto halitta ya tserar da mu duk. Mu je daru amnin mu tsere wuya, Allah ka samu cikin wanga ceto, da albarkacin awwalin duniya, na ko da begen ziyara a ɗaiba, ba zan bayyana muku dan kujiya, fa halli masirun ila ɗaibatin sun mamakata manyan garin duniya, in je in ziyarci uban Fadima ai, Nadija mijin Aisha Mariya, da shi da Sidiqunsa ga Umarunsa. A kwance a bayan suna bibiya, Madina tuɗai batu birnin fiyayye, gurin wanda ya haskake duniya, injini baki a ziyarar su Hamza, da Sadu Zubairu na bibiya, mahalli mahalli ina durƙusawa, na addu'a da farar safiya, ikomo wa masjidu khairil baraya, da raudatihi sai in je in tsaya, na yin salati na addu'ata. Na birgima a gurin fifiya, a ya ɗai baya ɗai baya ɗai ba ba. Fakamshin kiya cike duk duniya, a ya sai dal khalqi ya Ahmada. Kawo taimako ya uban raƙiya, hararo ni ko sau guda lahazatan. In samu in ganka a nan duniya, in samu ziyararka ko a mafarki. Fakoko in je ma ina tafiya, a yaren biya rabiya khaliqina, waya malikina waya bariya, ka ban istida'a in je in ziyara. Ga Ahmadu da abin bibiya, a bayan fa Allahu ya girmama shi, ya ce masa ya komo gidan gaskiya, kusan yayi wafati a ran Litinin sai musiba ta zo ta haɗe duniya, yana nan fa hayyan da ransa haƙiƙa, yana bibiyawa cikin duniya, fashi ya fake ne a ganin halitta, waliyai su kan gan shi dan bibiya, yana nan a barzaku shi ya wadata, ya bar mamayansa cikin duniya, khalifa, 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 fa ba ta tuƙewa bisa gaskiya, khalifa ta zo kan magajinsa Shehu Tijani da ya haskake duniya, ya gaje khalifa ta kakansa hakan. Kusan shi fa ne khatimul auliya, karamunsa sun fi iyaka da haddi, adan shi ya gaje uban raƙiya, ya gan shi shifahan iyanan miraran, ya ba shi ɗariƙa mu zambibiya, ya roƙe shi ya ba shi mu ba mu shakka, ya ceci masoyansa dan bibiya, ya lamunta ceton mutan zamaninsa. Gare shi haƙiƙa ku zo ku jiya, 80 aman da 20 aman, a bayan wafatinsa domin jiya, ya lamunta ceto ga wanda ya gan shi. A ran Juma'a Litinin mun biya, a ranar kiyama ya tserar da dukkan mutanen ɗariƙarsa Tijjaniya, bisa mun bari za mu gan shi haƙiƙa. Muna ƙarƙashinsa muna bibiya, a sanan munadi yana yin kira'ai. Fa haza imamun kutun duniya, musam inuwa can ta arshil ilahi, saboda biyar khatimil auliya, a sannan ya kai mu wurin shugabanmu, macecin mu ɗaha abin bibiya, fa duk mai biya ta sa'ai ya rabauta, da tsira kiyama baya shan wuya, idan zai wafati ya samu sa'ada, cikin kabari ba ya jin tambaya, kushewa ta yalwata maddal libasrin, da haske da ni'imar wurin kwanciya, idan an ka tashe shi babu hisabi, gare shi idan ya bibin gaskiya, su shuɗe siraɗi kaɗar fati ainin, waɗairin warihin kamar walƙiya, su tsira su je su cikin daru amnin. Fa ya tsera ahwalu sai dariya, fa ya rabbi ya rabbi ya rabbi Da autuka domin mutan gaskiya, bi Adama, Nuhin da Hudu da Ludu, wa Idrisa ad'u wa bil Armiya, bi Yusufa, Yunus summa Abrahama, wa Ishaqa ya Rabbi bil Iliya, da autu bi Makkata ummil qura, wa Daibata birnin mujin Mariya, fa domin nabiyyika khairul baraya, ka bani aminci in tsire wuya, da autuka aidan bi jahi Siddiqi wa Faruqi Usman bujraqiya, wa thumma Aliyu da mata Sa'adu bani ha da ‘'ya'yansa ya rabbiya, a ranar kiyama ka tasar da ni ai a tutar fiyayye abin bibiya, ka sani a cetonsa domin sabunka, ka tsirar da ni min wutar hawiya, ka sani ilahi a ranar wafati in san min jawabi wurin tambaya, tsire hisabi da yin binkice duk, in hau kan siraɗi na dariya, ka shafan zunubai, ka shayar da nemin ruwan kausara har in zamrawiya, ka gafarta abi kazalika ummi wa shaykhin wa atba'i Tijaniya, da dukkan musulmi ka tserar da su duk minan nari, tserar da su hawiya, ka ba mu rida ka samu cikin kau na'imika ya Rabbi ya Rabbiya. Wa salli alal Mustafa mujtabaka Muhammadu daha abin bibiya, wa sallim alaihi kaza alihi ar da atba'ihi thumma mai bibiya, ridaka ilahi zidli imami wa shakhi Tijani aya bariya, wa ashabihi rabbi farda alaihim wa atba'ihi rabbi mai duniya. Na godiya tun da kasa da ni ai cikin yan ɗariƙa ta Tijjaniya, da shukura ta Allahu waƙa ta kare. Na goda Allah da yayi duniya a hijira 300 na biyu alfan da 57 suna bibiya, a shashidda Ramdana ran Laraba ko na fara fawaka cikin safiya zuwa azuhur nazmu haye kamala ta'ala ya sa in cika lafiya, faga tsara banan ta masu buƙata gabe yan fiyayye uban raƙiya. Idan an ka tambayi mai tsara waƙa Atiku Baran masu Tijjaniya, fa almajiri ne na ƙofar Tijani, imamil wara khatimil auliya. Idan an ka ƙirga ta baitin ta maitan da ishiri na sai huɗu na bibiya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan shine ƙarshen wannan waƙa Tuhfatul Fuqara fi Madhi Khairul Wara, wadda ɗan uwanku Tahir Lawan Mu'azu Attijani ya karanta muku.